First round, aka yi second round, aka yi, aka yi, aka yi. Daga ƙarshe to sai ba labari. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, wato Gamzaki TV. Ni ce taku Ummi Muhammad. Yau ma na zo muku da wani ƙayataccen labari, ko in ce firgitaccen labari duka. Yau akan maza ne muka taɓo, mun taɓo fannin ku iyaye na maza. Shine maza masu tafiya bariki neman kuɗi. Ba a hana ka ka je ka nemi kuɗinka ba, amma bayan neman kuɗin me yake biyowa baya? To ni ma ku biyo ni sannu a hankali domin ku ji yanda labarin namu zai kasance. Ya kamata a ce idan iyayenmu maza, ko in ce yayunmu maza, idan suka fita neman kuɗi su tsaya a iya neman kuɗi. Kar ka je ka tsallake ka je yin wani abu daban, musamman masu tafiya kudu kudun nan. Gani suke idan sun tafi can ba uwa ba uba ba wani ƙwaƙƙwaran mutum da za su gani su ji tsoron shi. Ballantana idan ya ga suna yin wani abu ya tsawatar musu. To a nan suke zuwa su ci karensu babu babbaka. To daga ƙarshe abin da zai biyo baya kai zai shafa. Dama ka tafi neman kuɗi ne, idan ka samo kuɗin kai za ka ji daɗin su. Idan ka je ka samo cuta kai za ka yi jinyar abinka. Ko da wani zai maka jinya ba kamar yadda za ka ji a jikinka ba. An ce kowa ya ji komai shan daɗin inuwar gemu wai bai kai ya maƙogwaro ba. Sabida haka kowa ya ɗibo da zafi kuma bakin shi, shine ma abin da nake so na faɗa muku. To labarinmu na yau shine akan mazaje masu tafiya yawon bariki. Ban ce matan ma ba sa tafiya ba, amma abin da mazan suke fakewa da shi shine sun tafi neman kuɗi. Wasu za su tafi su bar iyalansu, su bar 'ya'yansu, su kama hanya su ce sun je neman kuɗi, su yi wata 5, wata 6, wai duk sun je neman kuɗi. To ba zallan neman kuɗi suke yi ba, abin akwai wanka mai kamar jirwaye. Za ka samu mutum ya tafi ya je neman kuɗin shi a can, yana neman kuɗi ana neman nashi kuɗin. To haka ne mana, yana nema ana neman nashi, bai kai gida ba, da ƙyar sai an yi sa'a yake tunawa da gida. Mai imani ne zai dinga tunawa da iyalansa yana aika musu da kuɗi. Wani kuma idan ya riga ya tafi, ko da ta kira waya zai dinga gaya mata, ke kin san wahalan da ake sha kuwa? Ke an gaya miki zaman banza na zo ina yi, ina kwana a kan titi, ina faman yawo a cikin rana, ke kina inuwa, za ki dinga kira na kina ce min ba kuɗi ba kuɗi, to zan zama kuɗin ne ko zan dawo ne ke ki zo ki dinga neman kuɗin? To ita kuma ya za ta yi? Sai ta ce Allah ya baka haƙuri, ka yi haƙuri. Sai ta kashe waya zai ce banza kawai. Wataƙila ma lokacin yana tare da budurwar shi. Za ta ce mishi menene ya faru darling? Zai ce mata share su, matsalan gida ne, wallahi sun dame ni. To ita ba ruwanta, ita ta san idan kuka gama abin da za ku yi a nan dole ka biya ta. Ita bata san babu ba, tunda ka fito bariki ne, ka san kuma su waye a gurin. To wannan akwai wani labari ma akan wani wanda ya kai namiji, yana kiran kanshi namiji a cikin abokanan shi. Kullum idan ana hira, idan suna irin hirarsu hakan nan, zai dinga cewa shi fa mai ƙarfi ne, yana da ƙarfi. Idan maganan zuwa maganan saduwa ne da iyali ko da waye ma, yana iya yin awa 2, awa 3. Kullum yana damun su da wannan labari. To bariki ya manta a bariki yake, ya manta duk abin da ya je da shi bariki akwai iyayen shi. Wa'innan abokanai nashi sun gaji da jin wannan labari nashi. Ranar sai suka ce to idan fa in juninka sammako, to wasu a hanya suka kwana. Ya ce musu ƙwarai. Suka ce mishi to muna da wacce idan kai ka ce za ka iya yin awa 3 ne, to ita za ta iya yin awa 5. Ya ci musu musu, ya ce wallahi ƙarya suke yi, ba su isa ba ma. Sun san waye shi kuwa? Sun san kuwa mata guduwa suke yi duk lokacin da ya tunkare su? Suka ce eh duk mun ji, amma mu ma muna da tamu jarumar wanda in dai bariki ne kowa gudunta ma yake yi. Ya ce kai shi bai yarda ba, shi bai taɓa ganin wacce ta ƙure shi ba. Suka ce to ba damuwa, za a gwada a sa kuɗi.
Ya ce eh, a sa kuɗi, shine ma mai faɗan cewa a sa, ya sa 50,000. In dai har ta fi ƙarfin shi, to ya ba da wannan 50,000 ɗin. Idan kuma har shi ya fi ƙarfinta, shi ma za a ba shi wannan 50,000. Aka yi yarjejeniya, aka ce eh, an yadda. Aka je aka nemo jaruma. Ai kai daga ka ganta ma ka san wannan ba sai daga ganin kura ka san za ta ci mutum. Shikenan, ya zo ya ganta bai karaya ba. Aka ce to shikenan, bismillah. Shikenan suka je, ya je aka yi first round, aka yi second round, aka yi, aka yi, aka yi. Daga ƙarshe to sai ba labari. An ɗauka suma yayi. Aka je aka ɗebo ruwa aka dinga zuba mishi. Bawan Allah zai tashi, jarumin nan suka dinga mai kirari. Kai ne jarumin jarumai fa, kai ne waye waye, aka dinga mai kirari. Shiru kake ji. Yanzu ne an jima zai tashi, ashe ya tafi kenan har lahira. Yanzu ga kuɗi ya ci, bai ci kuɗin ba, gashi bai samu ran shi ba. Yanzu ina amfanin bariki, ko kuma ina jarumtakar tashi ta je? Shi gashi bai ci kuɗin ba, gashi bai zauna da ran shi ba, duk da dai mun san kwanan shi ya ƙare, amma ga sanadi. Sabida haka idan zaka nuna ma irin wannan jarumtar taka ne, kyau ma yafi a ce da iyalanka ne, wanda ko da a ce kwananka ya ƙare a nan, an san ladan da zaka samu. Amma wannan fa a bariki ne, ta yiwu ma wace iri ce ma baka sani ba. Kai dai ka je barikin ka, sannan ka je ga abin da ka dawo musu da shi, baka dawo musu da riba ba, sai faɗuwa da aka samu. To sabida haka ina janyo hankalin 'yan bariki da su sani cewa zuwa bariki ba abu bane ƙanƙani, ba abu bane mai sauƙi, sabida ko neman kuɗin ka je yi ba sauƙi bane da shi a barikin, hatta abincin da zaka ci. Don a nan a wani gari ne na ji wai idan ka je ka siyi garau-garau, ka siya shinkafa da wake garau-garau, yajin da za a sa maka akan shinkafan sai ka siya. Shi ma yajin, ka siyi garau-garau daban, ka siyi yajin da zaka ɗora akan abincin. So ka gani ba sauƙi bane. Wani lokacin ma gara ka zauna a garinka, ko dako ne ma ka dinga yi, da ka ce ka tafi wani guri, duk da dai ba a san kowa a ina neman shi Allah ya ajiye ba. So abinda nake so da ku, ko in ce da mu baki ɗaya, mu dinga tattara hankalinmu guri ɗaya, muna sanin cewa abin da ya dace da mu mu yi da wanda bai dace mu yi shi ba. Yawon bariki ba abu bane wanda ake samo result mai kyau. Idan ka je neman kuɗi, za ka samu kuɗi. Idan ka tafi da niyyar neman mata, za ka samu mata, kuma mata ma za su same ka. Sannan kuma za ka ga meye sakamakon ka, wani zai dawo da ciwo, wani kuma ba zai dawo da rai ba ma. To ka gani irin wannan duk bai dace ba. Sabida haka na gode muku da kasancewa da mu a wannan shirin namu, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ranta ya daɗe sai ta kulle ƙofa.
'Yan mata na zamani.
Ta kulle ƙofa, ya ce mata, "A'a baiwar Allah, ni da zan tafi na bar mashin ɗina a waje fa, kuma kin san ana." Sai aka duba ta inda yake bayan gida, sai aka samu gurin yayi rami. Hanyar bayan gida, sai ya ji yarinya tana ta faman nishi, tana nishi.
Wace zan aura? 'Yan mata na zamani na ban tsoro. Wace zan duba? 'Yan mata.
Kan Zaki TV domin nishaɗin.